Ilaihim amwalahum, ku ba su dukiyoyinsu. Fada ɓoye lamma. Wannan yana nuna kenan dukiyar maraya yayin da yake yaro ƙarami ba a bashi ita har sai lokacin da ya hankalta ya samu nutsuwa. Fada ɓoye lamma amwalahum, ku ba su dukiyarsu. Wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakburu. Lokacin da dukiyar take hannunku, kada ku ci dukiyar marayu ta wajen ƙetare iyaka. Ƙetare iyaka, israf shine majawazatul haddi fil halali, ƙetare iyaka akan abun halal ne, amma kuma sai a ƙetare iyaka ta wajen, shine israfi. Idan ya zama to ƙetare iyaka ta hanyar haram, shi kuma ba a kiransa israfi, ya kiransa at-tabzir. Israf shine majawazatul haddi fil halali, ƙetare iyaka ta ɓangaren halal. Misali kamar ciyar, mutum ya ci da iyalansa, ciyar da iyalai halal ne, amma ƙetare iyaka a wajen ciyar da iyalai, wannan kuma israfi sunansa. Akwai kuma wanda yake ƙetare iyaka ta hanyar haram, shi kuma wannan ba wannan ba israfi sunansa ba, tabazir sunansa. Shi kuma asalin sa haram, mutum ya kashe dukiyarsa ta hanyar haram. Wala tubazzir tabazira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Wala takuluha israfan, kada ku ci dukiyar marayu ta wajen ƙetare iyaka. Israfan wa bidaran, kada kuma ku ciyar da ƙetare iyaka wajen ci da dukiya, cin dukiyar marayu, ko kuma ku gaggauta kashe dukiyar marayu yayin da suke yara, shi ne bidaran an ya kaburu, gabanin su girma. Wani lokacin wannan hila ne da waɗanda suke riƙe da marayu suke yi, sai mutum ya yi ƙoƙarin kashe dukiyar yayin da yaron yake ƙarami, hankalinsa bai hankalta ba. Kawai in ya girma dukiyar ta ƙare ko kuma ta ragu, sai a ce ai an mara hidima yayin da yake yaro. Amma idan ya fara girma ake kashe dukiyar, ya tabbatar dukiyarsa ne, la'alla zai iya ƙorafi, wanda bai yi kai tsaye ga wanda yake kula da shi ba, zai iya yin magana ga waɗansu ya je kuka musu. Shi ne Allah yake hana mutane waɗannan hiyal ɗin, waɗansu dabaru ne da waɗansu suke yi, cewa kada ku ci dukiyar marayu ta hanyar israfi. Abin da suke ina ana musu hidima ne, amma kuma ya ƙetar iyaka. Wani idan dukiyarsa ne ba zai yi fanta ma irin haka ba, to shine israfi. Ko kuma a gaggauta kashe dukiyar, a yi ta mara abin da yake buƙata yayin da yake suke yara, an ya kabu gabanin su girma. Wa man kana ghaniyan, to nan Allah maki yana irshadi ne, kamar yana jin hankali waɗanda suke kula da marayu. Wa man kana ghaniyan, wanda ya zama to yana da rufin asiri, yana da wadata, abu kwai maraya a ƙarƙashinsa, wannan marayan kuma yana da dukiya, shi yake kula da dukiya. To in yana kana da maraya da kake kula da shi yana ƙarƙashin ka, in dai za ka iya ɗaukar nauyinsa wajen kula da shi, cin abincinsa da waye, daman don an samu maraya ɗaya biyu a gidanka ba zai ƙara cefanen gidanka ba, zai iya ɓacewa a cikin rububi. Don kana da wadatar za ka iya riƙe shi, ka ciyar da shi, ka biya mana kuɗin makaranta ba tare da ka ɗauki dukiyarsa ba, shikenan. Shine manzo Allah masa ke ce fal yasta'fu, mutum ya kame. Duk mutumin da yake da wadata, yake da halin da zai iya ɗaukar nauyin marayan da yake ƙarƙashinsa, ko da ga dukiyarsa a je kana kallo, to ka kame. Allah mana sarki zai albarkace ka sakamakon rukun maraya da kai. Kar ko da la'alla kila an bar mar dukiyar da ta fita ƙarfin ka, dukiyar yana da dukiya wanda aka bar mar miliyoyin kuɗi yana ajiye, kai kuma dai kana da rufin asiri. In kana da rufin asirin da zaka iya ciyar da shi ba tare da ka taɓa dukiyarsa ba, to ka ajiye mara ita. Asali dukiyar mara ana ajiye ta ne a kula da sai in ya girma. Ya halatta a kashe ta saboda dalilai wanda shari'a ta da su. Daga shi shine wa man kana ganiyan falyasta'fif, wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Amma wanda yana ɗauke da maraya da yake da dukiya a hannunsa, sai zama kuma talaka ne, ba shi da wadata, hannu baka hannu ƙwarya, da wata rana a je a samu, wata rana ba a samu ba. Gashi akwai marayu ƴaƴan yan uwansa da suke hannunsa ko ƴaƴan waɗansu dangi, ko kuma wani ne shi kansa ya ɗauka na wani ɗan abokinsa ne, an mutu an bar dukiya, amma ya jale jale wani lokacin ma ba abincin za a ci, kuma yana gidan. To wannan shine fal yakul bil ma'rufi, ji Allah mun suke ce zai iya cin dukiyar marayan a yi amfani da ita a gidan amma bil ma'rufi, ta hanyar da shari'a ta dace, ba tare da an yi israfi ba, ba tare da an ƙetare iyaka ba. Man kana faqiran fala yakul fa idza dafa'tum ilayhim amwalahum. To idan har suka kai lokacin da za a iya ba su dukiyarsu, to Allah masa ke ce fa ashidu alaihim, ku sanya shaidu yayin da za ku ba su dukiyarsu, ku tara mutane, ku yi bayani, a tara yan uwa da abokan arziki cewa wane maraya kaza da yake wajena, alhamdulillah yanzu ya kai mataki irin na bisa tantance shi da gwada shi da muka yi, mun ga yanzu za a iya bashi dukiyarsa. To fa ashidu alaihim, ku kafa hujja wajen bashi. Wani yana kira isbat ko kuma tawsiq, tawfiqi, wato a zo a kafa shaidu, a yi rubutu rana kaza da watan kaza, kuɗi na wa maraya wane dan wane da Allah ya mara rasuwa shekara kaza, to yanzu ya girma, mun gwada shi, mun ga iya bashi dukiyarsa. Da haka jama'a ku zama shaida, a zo a ɗauko dukiyar nan a ƙirga a bayar. Shi ne fa ashidu alaihim wa kafa billahi hasiba. Allah masarki ya isa ya zama to shine mai shaidawa, shine wakili akan wannan abin da kuka yi, in dai kun bi abin da shari'a tarce. Wannan kusan ita ce aya kai tsaye da take ayoyin da suke bayani akan su maraya. Allah ce dangane da gado kuma, lirrijali nasibu mimma tarakal walidani wal aqrabun walin nisa'i nasibu mimma tarakal walidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kathur nasibu mafruda. Maza suna da kaso dangane da abin da iyayensu suka bari, na maza ko mata suka bari, wal aqrabuna, haka nan ma yan uwa suna da kaso da dangane da abin da iyaye suka bari. Wannan ayar an yi nasakinta farko musulunci, hatta yan uwa dangi na makusanta idan an mutu bayan 'ya'ya na tsatso da kuma 'ya'ya da sauran dangi makusanta sosai suna iya shiga cikin gado. Wani ayar an yi nasakinta. Daga baya sai zama to makusanta inda akwai 'ya'ya to ana hajabu hirman, ana korarsu. Walin nisa'i nasibun matar kalwadani wal aqrabun, haka nan ma mata suna da kaso dangane da abin da iyayensu suka bari, maza kuma ta haka nan dangi, ima qalla minhu aw kathar. Shi kuma dukiyar da ake iya gada, ko mai yawa ce ko karama, ana iya gadata. Shi gado ko mun gangatarsa za a kasa shi gwargwadon yanda Allah ya kasama shi wannan dukiyar. Nasibu mafaruda, wannan wani kaso ne da Allah ya fardanta, ya tsara shi, aka buga kowa ga irin nasa. Wannan shi ne babin da Imam Bukhari ya buɗe da shi a wannan littafi na Kitabul Wasaya, babi na 22. To nan da Allah masa ke cewa mutum yatama, a gwada marayu. Jam'in yatim shine jam'in maraya. Wane ne maraya a musulunci? Maraya a musulunci shine man mata abu huwa sagir, shine mutumin da ba mahaifinsa ya rasu yana ƙarami. Man mata abu huwa sagir. Shi yasa malamai suke cewa al yitumu min jihatil abi, shi maraici yana fa aukuwa ne ta ɓangaren uba. Kinan a wannan tarihi, wannan definition ne, mutumin da mahaifiyarsa ta rasu yana yaro maraya ne? Sai dai a lokace, sai dai a al'adance a ce mar maraya, amma a shar'ance wanda mahaifinsa ya rasu yana yaro ƙarami shine ake kira mene? Maraya. Sana a cikin bisa wannan ta'arifi, mutumin da ya rasu ya bar 'ya'ya, amma 'ya'yan nan dukansu manya ne, za a ce ya mutu ya bar marayu? Bai bar marayu. An gane? To ne shine al-yatimu man mata abuhu huwa sagir. Kina man matat ummuhu wa huwa fi hali sigari falaysa bil yatim. Da wanda mahaifinsa ta rasu yana yaro, shi ba maraya ba ne. An gane? Wannan a hankalci in ka tsaya ka kalle wa meye matsayin uba akan yaro, to wannan za ka gane hikimar shari'a da aka ce maraya shine wanda mahaifinsa ya rasu yana ɗan ƙarami. A wajen dabbobi wanda ba mutane ba, su kuma wanda iyayensu mata suka rasu suna jarirai, su ne marayu. Mun gane? Kamar yanzu akuya ta aihu, shi kenan sai ta kasa, aka yanka.
To wani 'ya'yan da ta bari ɗin nan su marayu ne, saboda babansu wanda shi ne dogon maniyinsa da aka same su zai iya ɗaukar nauyinsu? Zai iya ɗaukar nauyinsu. Shi la'alla ma bai san ma ya aihu ba shi baban. Bai san ma aihu ba. Dabba ko a naman jeji haka, irin su kura, irin su kyarkeci, irin su damusa, ko irin kannuka, yanzu kannuka kariya, za ka tana aihuwa 'ya'ya wajen tara ko ta haifi yara 'ya'ya da yawa ƙanana. Ko kyanwa, idan uwar ta mutu ko aka ɗauke ta ko wani sanadi ta mutu, tana da 'ya'ya ƙanana da take shara, to ita ce marainiya. Da haka ba wani shi muzuri zai zo yana kula da su ba. Ya sa ma a namun jeji, wa hikimar Allah mun sarki, duk dabba da take farauta abincin ta nama ne. To da ka samu matan sun fi iya farauta. Wani fitira ne Allah masarki, wani jibilla ne Allah halicce su. Yanzu zakanya, zaki mace, macen zakanya ta fi iya farauta akan namiji. Namijin macen damisa ta fi iya farauta akan namiji. Haka nan kyarkeci, namijin macen ta fi iyawa akan namiji. Haka nan kariya ta fi iya farauta akan namijin kare. Saboda su ne suke da masauliya na kula da ‘ya'yan. To yasa su wanda a cikin dabbobi wanda ake suke shan nono, suke shan madara, to in iyayen suka mutu suna ƙanana, to su ne marayu. Ko ƙanana yanzu bera, bera, bera ko zomo wanda dai suke iya shayarwa, ake shayar da su, in suka mutu, iyayen mata suka mutu, to su ne marayu. Sai ɓangaren tsuntsaye. Tsuntsaye shi ke min ƙibalihi masu kuma kamar tsuntsayen da suke aure, akwai jinsin tsuntsayen da suke suna aure, akwai da ba sa aure. Duk jinsin tsuntsayen da suke aure, kamar irin su baru, su sauran tsuntsaye haka wanda suke aure suke tafiya, za ka samu bibbi suke tafiya ko yau. To su kuma duk wanda ya mutu to yake ya dan samu da ƙasa, ƴaƴan suna samu da ƙasa, saboda haka samu tare suke kwanci. Yanzu baru in ta sanya ƴaƴan tare suke yin gida tare, in macen ta sanya ƙoyi, in za a yi kwanci tare suke yi, za ta yi kwanci na wasu awoyi, sa'annan shi kuma namijin shi ma sai ya zo ya yi kwanci na waɗansu awoyi. Idan tana tare da 'ya'yan, da lokacin za ta je ta nemo abinci, shi kuma ya zo ya zauna tare da 'ya'yan. Wani lokaci ya kawo abincin, wani lokaci uwa ta je ta kawo abincin. To su wayannan su wai aka ce wanda ɗaya daga cikin mutu to ya ɗan samu nau'i na maraici. Su maraici su mushtaraka ne bainal abawai ne, tsakankanin iyayensu. To da haka shi maraya a mutane shi ne man mata abubuwa huwa fi halin sigar, yayin da yake yaro, to shine ake kira maraya. To nan da aka ce wa mutum ya ta mata iza bulugun nikaha fa in anastu minhu rushdan fadabu ila amwalihim. Kenan nan wannan idan aka mutu aka bar yaro da dukiya, kenan ba za a bashi dukiyarsa ba ko? Ko da a raba gado, za a raba gado daga lokacin zara an gama zaman makoki, aka zo aka tantance abin da ya bari, aka biya mara basuka, aka cire haƙoƙin da ba nasa ba a cikin dukiyar, to abin da ya fi dace a shari'ance a raba dukiyarsa. To aka raba, ana so a kasa, kowa a san kasansa. Saɓanin yawancin da ake al'ada, ya samu wani lokacin kamar ma ana kyamar a raba dukiyar mamaci in ya mutu, ya ce wai a bari, kamar wai raba zumunci ne aka raba din. La, a raba a san kasan kowa. To wa yake da haƙƙin riƙe dukiyar maraya? Wanda yake da haƙƙin riƙe dukiyar maraya shine mutum ɓangare biyu ne, ko dai alwasi ko kuma al'asaba idan ba a yi wasiya ba. Shi idan mutumin yana da yayin da yake da rai yana jinya, sai ya zama to yana tsoron cewa na jiya ba ta yi da ita ba, sai ya wasiya ya ce to ko da ya mutu wane da wane su kula da 'ya'yansa. La'ala wataƙila ko da ba ‘yan uwansa ba, La'alla wakila zai yi abokinsa zai ayyana wani, to in ya ayyana, to nan shine zai riƙe marayan, sa'annan kuma ya kula da dukiyarsa. Amma in ya faɗi ya mutu kawai ba tare da ya koyi ba, to a haƙƙu bi malihi su ne asaba, shine wanda suka fi cancantar kula da dukiyarsa su ne asaba. Maraya yana da masu kula da shi, abubuwa guda huɗu ake kula da maraya. Akwai dukiyarsa da kula da tarbiyyarsa har zuwa aure, a zaɓa mar matar da zai aura, in mace ce a zaɓa mata mace da za ta aura. To wannan su ne ko dai wasi wanda aka mar wasiya, ko kuma ‘yan uwansa na uba, ‘yan uwansa na jini na uba, baffannansa, su ne suke da haƙƙin kula da dukiyar wannan marayan da kuma kula da tarbiyyarsa. In ya ce a sama mata miji, in za a zo wajen neman aure gurin baffannin wannan yariyar za a je, mun gane? Wajen nema mata miji da kuma kula da dukiyarta da ajiye dukiyarta, su za su wadata. Sai kuma ɓangare na biyu, wanda su kuma ɓangaren uwa ne suke kula da wannan, shine arrida'a wal hadana. Arrida'a, idan yaron jariri ne, ƙarami ne wanda yana shan mama, to ba za a raba shi da mahaifiyarsa ba, mahaifiyarsa ce za ta ci gaba da shayar da shi. Wannan shi na kira rada'a, shayar da shi yana buƙatar mama da za a shayar da shi. Ko misali maman ta rasu, to wanda za su kula da shi da nema mata wanda zai sha da ita. Wakila a duba a cikin dangi wace ce take da sabon aihuwa, a je a to ana ba wa ɓangaren mahaifiya ne, shine rida'a. Sai abin da kira hadana. Hadana kuma kula da shi ta gangan jikinsa da lura da shi ta wajen lafiyarsa har zuwa lokacin da zai yi wayo, ya iya zama ya fara yi wa kansa wanki, ya fara yi wa kansa waɗansu abubuwa da ya zama mumayyizi. Wannan su ma ɓangaren uwa ne suke da waɗannan. Shari'a ya ta raba abu kashi biyu: ɓangaren dukiyarsa, kula dukiyarsa, da kuma aurar da shi ko ita yarinyar aurar da ita, su ne ɓangaren wane? Ɓangaren uba. Ɓangaren kula da shayar da shi mama in bai fice matakin da za a sa da shi mama ba, da kula da lafiyarsa har ya kai matakin zai iya kansa wani abu, shi na kira hadana, ɓangaren mahaifinsa. In kai tsam da ranka duka wannan ɓangarorin akwai hikima shari'a kan wannan. Yanzu in aka ce dukiyar na a barwa baffannai, za ta fi zamowa amintacciya. Yaron ko da ya dan fara wayo, in ya nemi a bashi dukiyar nan, suna iya mursa suke bashi. Amma misali a ce dukiyar tana hannun kawunansa ne, ɓangaren mahaifiya, kakanninsa na wajen uwa ko kakarsa mace, a ce dukiyar tana gurin, in ya zo ya shagwaba ya shagwaba, za a bashi ko ba za a bashi ba? Za a iya bashi dukiyar ya je ya sai waya, ya je sai waya, duk waya ta zo ta zamani zai iya zuwa ya canja. Za su iya tausaya masa su bashi, su ji tausayinsa su bashi. Amma su babban ne ba za su bashi? Ba za su bashi ba. Mun ji wannan akan dukiya kenan. Shi yasa aka ce to wannan su ya dace su riƙe dukiyarsa, su ne su waye? Bangaren wanne babba ne? Bangaren iyaye maza. To mu zo ta wajen ɓangaren aure, me yasa shi aka ce su ma aka ba su dama 100% ɓangaren maza? Shine yanzu yaron in ya je nemo wata yarinyar wacce suna ga bai dace ya aure ta ba, za su iya mursi su hana shi, haka ne? Yayi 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 su ce ba za su nema mar ba, su je su bata auren ma. Haka da in yarinya ta jajimo wani wanda bai dace ta aura ba, za su yi mursisi su rinsu idan su ce barbara bari ba. In ta ce sai rijiya ce ki fada. Amma wajen ɓangaren iyaye mata ne ba, za a tausaya mata a ga kawai ta nace ta ce he rijiya kawai, a ce to a bata shi mana, a bata mana, a bata abin da take so, ba za su tantance ba. To yasa shari'a ta kula da wa'annan ɓangaren. To sa'an nan kuma me yasa su kuma wanda aka ce kula da yaron da renansa da sauransu aka ce a bawa ɓangaren iyaye mata 100%? Su ma wani lokacin idan yaron ƙarami ne aka jefa ya cikin babbanansa, gidan babban irin babban gidan nan, to za a iya sa a gida ya ta garinsa. Wani lokacin ma ya tashi bai wanka ba, bai wa ba, duk yana cikin babbanansa, yana cikin can, ba a damu da shi ba.
Amma su ɓangaren mata, ɓangaren iyaye mata, su kuma lokacin da ke ɗan yaron nan suna ganin yarsu ce, ɗan yarsu ne, tara su ake ayya yaron nan, yaron nan za su ba tausaya masa, za a samu wata tamar wanka da safe, ta kula da kayansa, ta yi kaza, zai fi samun kula ta wajen wannan ɓangaren. Mun fahimci? To yasa shari'a ya ta raba waɗannan abubuwa guda biyu. To a wayannan ayyuka ɓangare guda biyu, da abin da ya shafi kula da dukiyarsa da kula da harkar aurar da shi ko aurar da ita, aka ci an biya ɓangaren maza. Idan aka samu shuzuzi, watan wani yanayin da aka samu su ba su yi abin da ya dace ba, to shari'a tana iya kwacewa. Misali, ba lokacin ta zo yin aure, ta kawo wanda ya dace, su ki aurarwa. In aka ja ta ja aka ja, in ta je kotu, shari'a ta ga cewa eh, wannan ya dace a bashi, su kuma aka gano suna da wani son zuciya, to shari'a ko tana iya ƙwace wilaya daga hannunsu, ta ɗaura mata aure da wannan. Mun fahimci wannan? Haka wani lokaci idan an samu sakaci daga wajen ɓangaren uwa akan tarbiyyar yara, a samu lura da cewa kila suna shagwaba shi ya yawa, to iyayen maza za su iya za su kwato shi su zo su kula da shi. Mun fahimci wannan? To wannan shine da aka ci fada wa ilm amwalahum, a ba su dukiyarsu. Sa'annan wajen ba dukiyar nan a nemi shaidu da za su shaida wajen ba su shi. To a nan da aka ce rushd, akasin rashid shine safi. As-safihu shine man kana sayyul tasarrufi fil mali. Abin da kira as-safihi shine kishiyar ar-rashidu fil mali, wanda yake iya sarrafa dukiya, yake iya mai da naira 100,000 ta koma 200,000 ta hanyar kasuwanci ko ta hanyar wata sana'a, ya cancanta ta, ya reni dukiyar ta iya karuwa, ko kuma in zai kashe 100,000 nan ne ya sai abin da ya dace, ba ya je ya ɓarnatar da ita ba, a nemi gurbinta a rasa. To wannan shine arashi. Shi a safihu shi kuma shine wanda la yuhsinu tasarruful mali. Shi kuma nan ko babban mutum ne, shine wanda zai samu dukiya ya je ya ɓarnatar da ita. Ko da babban mutum ne, idan bai iya sarrafa dukiya ba, to shi ma wannan ana kiransa safi. Shine wanda bai iya gudanar da dukiya ba, shine safi. Ar-rashid kuma shine wanda yake iya gudanar da me dukiya. Shine fa ina Anas min rushidan, nan gun rushid ne shine wanda zai iya sarrafa dukiya. To ba za a bai dukiyar sa in lokacin da ake ga zai iya sarrafa ita wannan dukiyar. To wannan shine babin da Imam Bukhari yayi babi da shi. Babi na gaba ya ce babu wa malil wasi an ya'mala fi malil yatimi wa ma ya'kulu minhu bi qadari umalatihi. Babi da zai mana bayanin hukunce-hukuncen wa malil wasi, irin abin da ya dace ga mutumin da aka mar wasiya da yaro, ko kuma da yake riƙe da maraya, shine alwasi, wanda yake riƙe da maraya. An yi amala fi mali yatimi, ya iya yin wani abu a cikin dukiyar maraya, ya tasarruf kenan, ya yi tasarrufi da dukiyar maraya, wa ma ya'kulu minhu, da halaccin abin da zai iya ci daga cikin dukiyar maraya in buƙata ta kama, kamar yadda muka yi bayani a baya. Bi qadari umalatihi, zai ci dukiyar ne gwargwadon hidimar da yake wa maraya, shi ne bi qadari umalatihi. Bi qadari haja, in an ce haja buƙata, to me sababin buƙatar? Shine bi qadari umalati, ai saboda aikin da yi, ai yana kula da ɗawainiyar maraya, yana kula da kaza da shi. To wannan shine babin da Imam Bukhari ya buɗe da shi bayan ya kawo magana akan dukiyar maraya ba a ci sai inda buƙata. To nan gwargwadon buƙatar da yake sa a ci dukiyar maraya ɗin nan, to me miƙidarin dukiyar zai ci, sannan ko me yasa zai ci dukiyar? Shi ne aka ce saboda hidimar da yake yi wa maraya, muƙabilin hidimar da yake wa maraya. Shi da kamar dukiyar zakka ce, wani haka nan mutum bai halatta ya ci dukiyar zakka da aka ware ba. Wani mai kuɗi yana da dukiya ya kai zakka, in ya ware zakkan nan, to haƙƙi ne na waɗansu mutane guda takwas. To duk mutumin bai ci wa'annan mutane takwas ɗin, bai halatta ya ci dukiyar zakka ba. Shine ko dai zama fakiri, shine alfakiri ko miskini, duka wa'annan su nau'in talaka ne, sai dai ɗaya ya fi ɗaya. Sai kuma akwai waɗanda bashi ya karye masu dukiya, da masu kuɗi ne, kuɗin ya ƙare, akwai bashi akan su ne wal garimi. Haka nan wal amilina alaiha, wanda suke aiki akan ita wannan zakar. To shi kuma wannan koda mai kuɗi ne, in yana aiki a dukiyar zakka, misali wani accountant ne ƙwararre, akwai wani babban attajiri irin Boloniya ne mai kuɗi sosai, dukiyarsa tana da yawa, yana buƙatar waɗanda suke iya lissafi ƙwararru su zo su yi aiki akan wannan zakar nan. A nemo wani ƙwararren accountant mai kuɗi mai dukiya, a ba shi aiki a wajen tantance zakan nan. To kuɗin biyan aikinsa da za a bashi, to za a bashi ne haƙƙina wal amilin alaiha. Ko da ka samu babban attajiri ne a unguwarku mai kuɗi ne, to zai iya cin zakka, amma ba ya ci zakka ba ne a matsayinsa na fakiri ba. Shi kasan da zai ci shine zai ci kasan mai aiki a dukiyar ne. An mun fahimci wannan? Zai ci akan to nan in an tashi bashi, za a bashi da gwargwadon aikinsa. Shine za a tsadance ne yanzu shi aikin nan da yi makadara ba dukiyar zakka ba ce. In wani aiki da aka ce zo tantance wannan dukiyar, ya haɗa ta, ya haɗa lissafi iri kaza, a ɗauko ya consultant ne ƙwararre ne harkar lissafi, a ɗauko shi, da Allah ba daga wani gari aka ɗauko shi. To irin wannan in gwamnati yawa wannan aikin nawa ne za a bashi? Shi ne za a bashi ne gwargwadon mene? Gwargwadon aikinsa. To shine nan gurin shin maraya, idan mutum yana da maraya ƙarƙashinsa kuma mabukaci ne da zai iya cin dukiyar maraya, zai ci dukiyar maraya ne saboda buƙata. To bukatan nan me ya sababanta? Saboda dan hidimar da yake ya maraya. Mun bai wannan? To wannan shine abin da Imam Bukhari yayi babi da shi. قال حدثنا هارون بن الأشعث حدثنا أبو سعيد مولى بني هاشم حدثنا صخر بن جويرية النافع عن ابن عمر رضي الله عنه أن عمر تصدق بمال له على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان يقال له صمغ وكان نخلا. فقال عمر: يا رسول الله، إن استفدت مالا وهو عندي نفيس فأردت أن أتصدق به. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: تصدق بأصله، لا يباع ولا يوهب ولا يورث، ولكن ينفق ثمره. فتصدق به عمر، فصدقته تلك في سبيل الله وفي الرقاب والمساكين والضيف ومن السبيل ولذي القربى، ولا جناح على من وليه أن يأكل منه بالمعروف أو يؤكل صديقه غير متمول به. Wani hadisi daga Harun bin Ash'ath, daga Sa'id Maula Bani Hashim, daga Sakhar bin Juwairiya, daga Nafi, daga Ibn Umar, Allah ƙara masa yadda, ya ce Umar, lalle Umar dan Khattab, Allah ƙara masa yadda, tasaddaqa bi mali lahu, yayi sadaka da wata dukiyarsa. Shine bi mali lahu, wata dukiyarsa. Wannan mali lahu ɗin nan wata gona ce da ya samu a Khaibara bayan yaƙi da aka raba kasansa, ya samu wata gona mai daraja, mai dabinai masu kyau. To Umar a rayuwarsa ya ce bai taɓa samun wata dukiya wacce ya mallaka mai kima kamar wannan gonar da ya samu ba. Kawai kenan ya ce shi duk da kimar wannan dukiyar, kawai yana so ya sadaka da ita. Ya je shawarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan yana so ya ba da ita sadaka. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ba da ita. Yace ya nemi shawarar manzon Allah, manzon Allah ce ya sadakar da ita, amma zai sadakar da ita ne ta hanyar waƙafi, ta hanyar waƙafi. Shine ya ce anna Umar tasaddaqa bi mal lahu, bi mal lahu ay bi aradin lahu, wata dukiyarsa ce ta gona ce, alahadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa kana yuqalu samahun wa kana nakhla, ai dukiyar ce take da dabinai, ai gona ce take da dabinai, lambu ne. Fa qala Umar, sai Umar ya ce: ya Rasulullah, in istafattu malan wa huwa indi nafisun, na samu wata dukiya, istafattu malan, na samu wata dukiya, wa huwa indi nafisun, a wajena kuma mai daraja ce, indi nafisun, dukiya ce mai tsada, shine nafis, yawan nafis shine abu mai tsada. Fa aratu an atasaddaqa bihi, ya ce ya manzala, ina so ne sadakar wannan dukiyar. Shine fa aratu an atasaddaqa bihi, ai bi wannan dukiyar. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce: tasaddaq bi aslihi. To abin da zaka yi, manzala ne bashi wannan shawara, yana so sadakar ne, ya ce tasaddaq bi aslihi. Sai manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka ba da tushen dukiyar, an gane, ka ba da tushen dukiyar sadaka, amma ka riƙe kula da ita gare ka, kada ka ba da ainunta, bi asali, ka ba da ita cewa tushen dukiya za ka ba, Kamar yanzu misali makaranta ce, ka ba da makarantar, ka ba da ita, ka cire ta daga cikin dukiyarka, sai ka wakafi da ita. Ta fita daga cikin gurinka, bata je kuma wani mutum ma'ayyan ba. Mun gane abin da ya ba kenan. Yace tasaddaq bi aslihi la yubau, ba za ka sai da ita ba, ba za a sai da ita ba, wala yuhabu, ba za a kyauta ba, wala yuwaras, ba za a gaje ta ba. Wannan shine asali daga cikin manya-manyan hadisai kai da suke nuni akan halaccin yin wakafi ko kuma mashru'iyya na yin wakafi a musulunci. Wannan hadisi kusan shine hadisin da ake kawo a farko na dalilai da suke nuna shar'anta yin wakafi. Tasaddaq bi aslihi, kai ba da tushen dukiyar. Shine kamar sai ta'arifin shi wakafi shine tasbilul asli, tahbisul asli wa tasbilul manfa'a. Tahbisul asli, ka riƙe tushen sai ka ba da sadakarsa, wa tasbilul manfa'a, ka nemi ladan amfani da za a yi da shi. Shine ya fassara cewa la yuba'u wala yuhabu wala yuwarras, ba za a sayar ba, ka cire daga cikin mallaka, kai ka riƙe shi. Shine tahbis kenan ko? Dan shi wakafin aka yi ana riƙe shi ne gam, shine tahbis. La yuba'u, ba za a yi mai ba sayar ba, wala yuhabu, kuma ba za a yi kyautarsa ba. Inda kace na ba da shi wakafi, na yi habusinsa, hubusinsa, na ba da shi sadaka na wajen amfani, sadaka ta amfani, to shi kenan ma'ana kana cewa ka cire daga cikin dukiyarka, amma ragamar abin yana hannunka ko kuma yana hannun wanda ka bawa kula da shi. La yubawu, ba za a sai da shi ba, wala yuhabu, kuma ba za a yi kyautarsa ba, wala yuwarasu, ba za a kuma ba gada ba. Walakin yunfaqu thamaru, amma za a ciyar da ‘ya'yan itacen ita wannan gonar. Haka nan idan makaranta ce aka bayar, ko gida ne aka bayar na marayu, ko mota ce aka bayar wa wata makaranta ko al'umma, to yake nan gonar ba za a sai da ita ba, ba za a kyautar ta ba, makarantar ba za a sai da ita ba, ba za a raba ta a wajen gado ba. Sa'annan wala yuhabu, kuma za a kyautar ta ba. Walakin yunfaqu samaru, sai dai za a iya ciyar da ‘ya'yan itacen wannan gonar. Wata sadaka bihi Umar, sai Umar ya sadaka da wannan dukiyar. Fa sadaqatuhu tilka fi sabilillahi, to wannan sadakar sai aka sanya ta fi sabilillahi, a wajen ɗaukaka kalmar Allah musulki. Wannan bisa shawarar da suka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya kawo shawara wa manzon Allah akan wata dukiya tasa mai daraja, mai kima, yana so ya ba da ita. Sai nemi shawara manzo Allah, manzo Allah ya ce to ka ba da ita ta hanyar wakafi, ba za ka ba da ita ba ne ainihin za ka bayar ba, domin sadaka akwai sadaka da za ka ɗauka ka baiwa wani mutum mu'ayyani, to in ka ba shi zai iya zuwa ya sarrafa ta ya sai da ita, ya yi abin da ya ga dama da ita. Haka ne? Akwai kuma sadaka da za ka yi ta ta hanyar wakafi, in ka yi ta hanyar wakafi sai dai a yi amfana da ita wannan amfanin abin da ka ba din. Ita kuma ba za a sai da ita ba, wanda zai sai da ita, ko mai kula da ita ba zai sai da ita ba, ko mai kula da ita ba zai kyautar da ita ba. Sannan kuma wanda ya ba da ita ba iyalansa ba za su gaje ta ba, sakamakon ita sadaka da aka iya baiwa wani mu'ayyani. Na shi ne ce to sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to Umar sai sadaka ta wannan, fa sadaqatu, wannan sadaka ta sa shi aka sarrafa ta fi sabilillahi wajen ɗaukar kalmar Allah. A lokacin an ce a fi sabilillahi, kuɗin da aka samu sai a tanadarwa masu tafiya yaƙi fi sabilillahi, a sai kayan makamai na faɗa tsakanin musulmai da kafirai, na kare kai, da kuma ɗaukar nauyin su masu zuwa jihadi, don kuɗin da za su rige a hanya da wanda za su bari a gida, shi na fi sabilillahi. Wa fin raƙabi, da kuma 'yan tabayi, idan aka samu ‘ya'yan bishiyar wannan gonar aka sayar, to ya tanadi kuɗin. In akwai wani mutum da bawa ne mai mamallakinsa ya ce ya je ya fanshi kansa, to za a iya ba da kuɗi daga cikin kuɗin wakafi a je a bashi ‘yanta kansa, shine wafin raƙabi kenan. Wal masakin, haka na talakawa mabukata, Su ma aka samu ga suwa da suwa da suna da tsananin buƙata, sai a je a cikin wannan wakafin a ba su. Waddafi, haka nan baƙi, ɗaukar nauyin baƙi, wabin sabili, da kuma mutumin da yake kan tafarki, guzurinsa, matafiyi guzurinsa ya yanke. Wali zulqurba, haka nan yan uwa mabukata, to za a iya wakafi wa yan uwa, mutum ya wakafi ga yan uwa. To wannan su ne wakafin da Umar bin Khattab ya bayar na gonarsa bisa shawarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da za a yi da su. To shin duk wakafi da aka bayar akan wa'annan ake yin su? Kamar misali, mutum kawai wace ya ba da gidansa wakafi, shi da ya mace, to wa'annan abubuwan da aka ambata a wani hadisin shine za a yi a cikin wannan wakafin ko yaya? Saboda wannan shine hadisi na farko daga cikin hadisan suka zo daga wajen manzo Allah ingantattu da suke bayani akan wakafi, wanda ya zo da sunan wakafi kai tsaye, wanda cewa an cire dukiya an ware ta an ba da ita fi sabilillahi, ba kuma an biya wani mutum mu'ayyani ba, da sunan al'umma su amfana. Wannan shine hadisi ƙoro-ƙoro da ya zo ya yi bayani akan wakafi. Akwai hadisai da suke bayani akan wakafi, amma ba su kai wannan fita ba, kamar hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idza mata ibn adam in qada amalu ila min thalath. Daga ciki akwai sadaqati jariyatin aw ilmin yantafa'u bihi aw waladin salih yad'u lahu. Wannan kenan, ɗaya kenan. Kenan in yi sadaka mai gudana,